Manya-manyan jigajigan wannan tafiya tamu mai albarka, maza da mata, 'yan social media, 'yan jarida, jama'a, salamu alaikum. Ban san ko za mu fara da tambayar da ni ban san ban ma dai gane tambayar da shi Abubakar ya yi ba, amma dai zan yi ƙoƙarin in ɗan faɗi abin da ni nake tsammanin yake nufi, kuma in Allah ya sa bai yi daidai ba sai a ƙara tunatarwa, sai a abin nan. Ina son mutane su gane wani abu daga cikin jawabin da na yi ɗazu. Ina ganin duk na faɗi wannan abin nan. Shi dai harka ta matsayi kowane iri ne, wallahi Allah ka ba da shi. Shi ya faɗi da kanshi shine mamallakin mulki, kuma shi ka ba da mulki ga wanda ya so, ya ansa ga wanda ya so, kuma sanda ya so, kuma yadda ya so. Don haka nan ko wani ya samu mukami ko bai samu mukami ba, a tahiyar siyasa ta APC wadda ta haifar da zaɓen mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi Kashim Shettima. To tsakani da Allah, mu ta biya mu. Ba wai don mukamin da za ta ba da ko rashin badawa. Ina son mutane su rinka bin al'amura kuma su rinka la'akari da yadda al'amura suke tafiya. Ba tun yanzu ba, an yi hira da ni a kafafen watsa labarai da dama tuntuni, wanda a lokuta daban-daban abin da kawai ya rage in tsine ma APC kawai, abin tsine mata ba in haɗi. A ina ce an kai za a yi wani Allah ku rinka a rinka barin magana da je abin nan. Now, amma Allah cikin ikon shi kuma sai ba mu tafi ba, kuma mun ka tsaya cikin APC, kuma an kai gwagwarmayar da za a yi cikin APC. To magana a nan ita ce, menene ya tsayar da mu? Me muka tsinta a ciki? To, na farko ina son mutane su gane abin da ya tsayar da mu APC. Bayan na taɓa bayani a Channels Television ranar da mai girma shugaban PDP na jihar Zamfara a wancan lokaci, Colonel Bala Mande, ya ziyarci shugaban tafiyar mu a wannan lokaci wanda muka dora ma amanan mu, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar.
Mutuwa za ta yi wani.
Bala Mande a matsayin shi na shugaban PDP ya ziyarce shi a garin Mafara, inda ya bayani cewa an ce sun riga sun shigo, wata shi da magoya bayan shi sun shigo jam'iyyar PDP. Ni ina Abuja, ban koyi magana da shi ba a lokacin. An ka gayyace ni a gidan talabijin na Channels Television, inda na yi hira na gaya ma duniya cewa ba gaskiya ba ne ba mu shiga PDP ba, amma kayan mu a naɗe suke, mun shirya tsaf, kowane lokaci muna iya barin jam'iyyar APC, saboda zalunci da rashin girmamawa da cin amana da APC ta muna wannan lokaci. Amma dai ba mu tafi ba. To me yasa na yi wannan magana ga wannan lokaci? Na farko, wallahi tallahi billahi, Allah ya sani, na yi wannan magana domin kariyar mutuncin shi shugabanmu na wannan tafiya, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar.
Saboda idan da mun shiga APC ga wannan lokacin da ya cutu wallahi, kuma PDP. Kuma na tabbata shi da magoya bayan shi duk inda suke suna ji na yanzu. Idan abin da na faɗi ba gaskiya ba ne ba, ina son su fito su ce abin da na faɗi ƙarya ne, zan ƙara bayani. Zan musu bayani cikakke. Kuma daga baya na neme shi na gaya mashi, kayi abu a Mafara, amma ga cutar wanda zai ni wallahi ba abin da za a yi ba, amma kai za ka cutu, kuma ga dalili, ga dalili, ga dalili, ga dalili, ga dalili, kuma ya amince. Ya man godiya akan yin haka da na yi, kuma mun ka ɗauki shawarar cewa ba za mu bar APC ba, oya APC ba, mu je PDP saboda waɗannan dalilai. To sai ni nawa, ni meye dalili na? To dalili na ƙwaya ɗaya ne, kuma dalilin da yasa na ce APC ta biya mu shine ni da ku, ni na tabbata ko ban yi magana ba, na farko mu musulmi ne kafin mu zama komi duniya. In akwai wanda bai da wannan ra'ayi ya ɗaga hannu in gane, ko a nan ko a gida inda yake. Najeriya tana da wata baƙar ɗabi'a, an ƙi a yadda a yi magana ko da ga sansan ko wani abu, mutane su gwadi cewa su musulmi ne ko kirista, saboda wasu manufofi na wasu. Amma za ka iya faɗin kai Bahaushe ne, kana iya faɗin kai Bayarabe ne, kana iya faɗin kai Igbo ne, amma ba a yadda a ce wane musulmi ba ne, wane kirista, saboda ba a son a tantance waye wani yawa. To sai ana tafiya, sai an ka waye gari, sai wata jama'iyya ta ce ta tsayar da musulmi shugaban ƙasa, ta tsayar da mataimakin shugaban ƙasa musulmi. Wallahi tallahi, duk wanda an musulmi yana da haƙƙin ko ta kowane hali ya goyi bayan wannan tafiya. Kuma na ga ana ta maganganu, mutane suna ta yi, ana cewa, musamman ma ku yi haƙuri malamai, wasu suna cewa kamar ko an ci amana su ko menene. Wannan ni dai a nawa ra'ayi ba daidai ba ne. Duk wanda ya goyi bayan wannan tafiya, addinin shi yamma. Kuma yanzu an yi wannan abu, kuma ni wallahi ko an ban matsayi ko ba a ban ba, wallahi buƙata ta ta biya. Wannan mataki yau Najeriya ya zama tarihi cewa ana iya tsayar da musulmi da musulmi su yi takara a Najeriya kuma su ci zaɓe. Ni Kabiru Marafa an biya ni. Dan ba muƙamin wani nake jira ba kafin in yi riga ko in ci abinci. Allah ya rufa ma asiri kuma ya rufa muku duka. To don haka ina son ku san da wannan, ku sani ba mu da wani kaico ko tagumi ko rashin jin daɗi na cewa mun zaɓi Bola Ahmed Tinubu amma bai bai wa jihar Zamfara muƙaman da ya kamata ya ba su ba. Ni abin da na ɗauka wannan daga Allah ne. Domin kamar yadda Malam Aminu ya faɗi, ya ce wani bai cin rabon wani. Sannan ko da ka ga wani ya baka wani abu cikin abin da yake da shi, to rabonka ne da an ka tsaga amma ya tafi wajen shi, dole kuma ya dawo maka da abunka. To don haka idan muna da rabo a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, zai ba mu muƙami mu ba mutanenmu. In ba mu da rabo, ba zai yi ba, kuma mu ba zai dame mu ba, don ba mun zaɓe shi ba ne ba don ya ba mu muƙamai. Babu inda mun kai zama da shi mun ka ce ba za mu zaɓe ka ba sai in ka amince za ka ba mu muƙami iri kaza ko kaza. Ni dai ba a yi da ni ba. Don haka nan ba ni da wani zargi a kan shi. Na zaɓe shi don yana musulmi, mataimakin shi yana musulmi. Ni ko gobe za a ƙara kwata siyasa an ka tsayar da musulmi da musulmi, shi zan yi. Saboda kamar yadda na faɗi, addini na shine na farko gare ni, kuma ba a nan na faɗe shi ba, ko a cikin majalisa. An yi lokacin da an ka kawo wani takaddama wanda ta shafi musulmi da ba musulmi ba, na faɗa ni musulmi ne farko kafin ka ce komi. Saboda duk ɗan adam yana da abubuwan da sun ka bayyana shi. Ni Bahaushe ne, ba yanda za ka yi da ni, dole ne in faɗi haka. Lokacin da ana gwagwarmaya ta maganar wannan banditry da ake, har yanzu akwai, nakan ga yaranmu suna yawo da bidiyo.
Na faɗa, in kuna son a kai ƙarshen maganan nan, a daina cewa Fulani duka ɓarayi ne. Saboda mu abin da ake kira mu Hausa Fulani, bai yiwa ka dubi jinsi na gaba ɗaya ka ce musu ‘yan iska ne misali, ko ka ce musu ɓarayi, ko ka ce musu wani abu, ban yadda ba. Amma wanda yake ɓarawo a kira shi ɓarawo, wanda yake mutumin ƙwarai a ce mashi mutumin ƙwarai, kuma ko daga ina yake. To haka shi ma idan aka zo aka ce ga musulmi da musulmi, to ina da haƙƙi na in gwada cewa Najeriya musulmi sun yi yawa. So don Allah, don haka don Allah ina son mutane su gane wannan abu da yake gudana. Eh, yana da baƙin ciki, domin Zamfara ta taka rawa kuma ta kai bantanta. To amma in ba mu samu wani abu, mu sani wanda zai yi ba shi ka yi, Allah ka yi. Kuɗin da suke cikin ajihunmu duka yanzu nan da mun ka hito da su, babu wanda ya san inda zai kashe su, bai san mai rabon ba. Yanzu gashi ne yanzu an taka rawa, wasu sun ba mai kiɗi wa kuɗi. Kamun ya hito daga gida, in an ka ce ya baza kuɗin, a ce wagga ta wace ce, wagga ta wace ce, wannan ta wace ce, wallahi ba zai iya faɗi ba. To don haka nan mu ba mu da wani baƙin ciki na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. In ya ba mu, walillahi alhamdu. In ma bai ba mu ba, walillahi alhamdu. Zaɓe yana zuwa, 2027 tana nan zuwa. Yawa, za mu ƙara gwada mu ko su wane ne. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka ce mu asasa ƙungiyarmu, mu tsaya a kanta. Wancan mun yi, ga dalilin da ya sa muka yi. Don haka nan ba mu da baƙin ciki a haka nan. So da Allah ina son mutane su gane wannan kuma su daina wahal da kansu, su sani cewa ba dubara ba ko nuna ɓacin rai ka sa a samu wani abu. Kamar yadda nace, mutane ba su ji daɗi ba kuma suna da gaskiya, domin in ka wahala da al'amari ya kamata a dube ka, amma in ba a dube ka ba ka san Allah yake yi. Ina fatan na an samu Malam Abubakar Sadiq wannan tambayar tashi, in kuma ba an ba, a gobe na nan. Abu na gaba, kamar yadda muka faɗi, akwai abubuwa da muka ce so kuma za mu fara su nan take ba da ɓata lokaci ba. Amma kamar yadda mun ce, wannan ƙungiya da za mu kafa, za mu fara ta take yanke ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka mun fara yin abin da ake kira steering committee, wato kwamitin da zai fara, zai zauna ya fito da tsare-tsare na yadda za a yi mu fitar da ƙungiyarmu domin mu fuskanci wannan sabon ƙalubale wanda an ka kawo mana na ba gaira ba dalili. Amma kafin in faɗi shi kwamitin, ina son in ɗan yi tunatarwa kaɗan domin mutane su gane inda ake. A menene dalilin mu na kawo ga ƙungiya? To ina son mutane in ƙara tunatar da su. APC ta jihar Zamfara da ta haifar da wannan matsala yau. Domin ana zaune ƙalau, sun ce sun kira kwamitoci na local government da jiha, sun yi taro na masu ruwa da tsaki na local wai na jihar Zamfara. Mu kuma ba a gayyace mu ba. Kuma mu mun ƙalubalanci mutum ko ɗan gidan wane ne da cewa shi bai isa ya ce mu ba wasu ba ne a APC. In ba mu ce shi ba wani abu ba ne ba, to shi bai isa ya ce mana mu ba kowa ba ne ba. Don haka nan tun da sun ka ce kula, mu mun ce musu can, kuma a hito ko yanzu a ƙara kula. So ina son mutane su sani, saboda kada sai tahiya ta yi nisa a ƙara cewa mutanen Marafa su ne masu tonon faɗa. To su sun ka tono wannan faɗa. Wannan shine na farko. Sai yaran mu 'yan social media, kamar yadda mun ka ce mun yi godiya gare ku. Abubuwan da kun ka yi baya kun yi ƙoƙari sosai. Amma inda za mu je yanzu, to ina son ku sani, kar ku manta da wannan aƙida tamu ta ba ma tonon faɗa. Don haka nan magana wani kowane ne shi, ko zage shi ko wani abu, da Allah kada a ƙara magana wani. Mu mai da hankali akan yanzu tsari wanga da za mu fitowa da shi. Sai wanda ya tone mu, in akwai wanda ya muna wani suna na walakanci ko rashin girmamawa, kowane ne kuma ya dame da raddi.
Saboda kowane ne shi, mu ba mu yi abin da zai sa ya rena mu ba. Duk wanda muka yi hulɗa da shi, babu wanda ya isa ya ce mun yi wani abin da ba daidai ba. A ciki ina son koyo shi ku sani a bayan ku, ku faɗa ma kanku. Me yasa mutanen Abdulaziz Yari suke ganin laihinmu? Dalili kawai suna ganin mu ne mun kai sanadiyar kawo Bello Matawalle a matsayin gwamna. Shi ne kawai laihinmu a wurin. To me yasa su kuma mutanen Matawalle suke ganin laihinmu? Dalili kawai mun ce sai kuma an yi da Yari lokacin da mun kai amana da shi. Su kuma lokacin nan ba a son a yi da Yari. Mu mun kai tsaye mun ka ce wallahi muna da amana shi sai an yi da shi. Daga ran da ya shigo an ka ce jama'iyya ta koma ta Yari da Matawalle.
Kuma.
Ya kata kenan. To don haka nan mu yanzu abin da a gani namu a ƙane na Aminu Sanin Jaji da muka taɓa yin wani taro na 2019 a Gusau, ya ce su tun da ba su gane karatun Allah, shi zai yi amfani da waƙa ya masu magana. To ni ma zan yi amfani da waƙa in gaya masu wata magana. Sa'idu Haru ya ce a cikin waƙar shi, ya ce wai duk girman da duk ba na Allah ba, ya ce mun san zubewa ya kai, komi yawa ne. Don haka duk tarayyar da ba ta Allah ba, wallahi tallahi mu mun san ba inda za ta, amma mun samu su ido. Don haka ne shi yasa nake so ku cire hannunku cikin duk abin da za su yi. Duk abin da za su yi mu ma amince su je su yi. Mu ba mu yi. Tunda su sun kace ba a yi da mu, ba mu yi mu ma. Amma dai muna nan 'yan APC ne mu, kuma za mu yi APC. Kuma za mu tsaya mu kare kanmu a cikin jam'iyyar APC. Wanda ya ce ba mu kare kanmu, to sai mu haɗe da shi, duk abin da za a yi sai a yi. Kamar yadda na ce, idan aka je wajen tsayar da waɗannan matakai yanzu da za a yi tun daga akwati har zuwa ward, har zuwa local government, har zuwa zonal, har zuwa jiha, ina son kwamiti ya kasance sun yi la'akari da abubuwa guda uku. Kamar yadda an ka ce mataki imani mataki uku ne, to a san haka nan ɗin yake ko ga mutane kuma a bi su haka. Duk wanda ya zo, wanda yake so ya yi rijista a buɗe ya yi, wanda yake so ya sakaya saboda wasu dalilai na abin da ya ka samu wani wuri, ku bar shi haka. Amma dai ku gaya ma kowa mu jirgin hito ne, kowa ya zo ya shiga. Amma wanda duk ya ga yana da wani kwaɗayi wani wuri, in ya samu ya ga cewa ba wani abun yahe mai tafi. Duk wanda an kai rabo in bai samu ba da kowane gida ne ya zo gidanmu mu zanna tare da shi. Mu mun shirya za mu tafi da kowa. Duk wanda bai samu ba to namu ne kawai, ku kaddara haka. Daga ƙarshe, kamar yadda na ce, akwai maganganu waɗanda da yawa na yi a 'yan social media, ku bar su akan yadda na yi su. Duk wanda yake neman rigima ya fito ya ce abin da muka faɗi yau nan wurin ƙarya ne, ko yaron shi ya fito ya faɗi. Za mu yi tereren duk abin da a ciki, babu magana da na faɗi wallahi tallahi daban da hujjarta. Zan kawo kuma mu fara daga yau, amma yau ba niyyar mu bace mu yi wannan terere, su ne sun ka jawo shi sama mun kai. Amma in sun ka ce ga abin da annan mu ma za mu dawo. Daga ƙarshe, mun fara kwamiti, shi ma kwamitin na tsakiya ba mu gama shi ba. Duk da yake kafin in gama ina son yi ma ƙanena kuma abokin tafiya, Malam Jamilu Dogo gyara, kuma ya shahi duk wanda yake nan wuri. Ba a taɓa tafiyar siyasa irin haka ba, kuma mu ba haka muka asasa ta ba. Wannan abin da ka faɗi ɗazun ba daidai ba ne ba, kuma duk wanda adda wannan ra'ayi ya goge shi daga zuciya ta. Mu mun ka zo mun ka zanna kuma tare da shugabannin ku an kai shawara. Mun ka ce in dai sulhun da za mu yi da Abdulaziz Yari na tsakani da Allah ne za a yi, to mu roshe tamu mu structure, mu bi tashi, ya mana kuma adalci.
Bai yiwuwa yanzu kuma wani ya tashi cewa babu rusasshe, wai yanzu kowa na nan, ba gaskiya ba ne. Ba kasawa sun kai ba waɗanda suke da mukama a wannan lokaci. Ba tuɓe su an kai ba, a'a, wani abu ne ya taso an ka ce an roshe. Yanzu sabon shiri za a yi. Don haka nan mai girma ciyaman, don har yanzu kai ne ciyaman ɗinmu, kana nan saboda gaskiyarka da riƙon amana, kuma an gwada ka kuma babu abin da ya canja da gare ka. Don haka nan mun ƙara barin ka a matsayin ciyaman, amma akwai za ku fito da structure wadda za ta gudanarwa na abin nan. So ku yi la'akari da wannan, ba cewa za a yi wa structure ta da tana nan wai sai dai wanda baya nan a canja shi, ba shi ne ba. Sabuwar structure za a yi ko'ina, duk wanda ya cancanta a sashi ko'ina yake a sashi, wanda bai cancanta ba a sa wanda ya cancanta. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga abin da mun kaɗan tattauna. Kwamiti wanda aikin shi shine ya fito da tsare-tsare na yadda za a gudanar da za a yi ita wannan structure tamu. Alhaji Siraju Garba Mai Katako, chairman. Dr. Mika Barau Mafara, member. Abubakar Abdullahi, Doctor, member. Sai Umaru Gumi, honorable member. Samba Garba Marafa, member. Usman Muhammad Sani Dan Masani, member. Bello Soja Bakyaso, member. Usman Gora, member. Ahmad Ismail, member. Hajiya Hura Garaci, member. Aliyu Alhazai, member. Sanusi Kubaniya, member. Atiku, me na ce? To Aliyu sun ka rubuta Awal ne, Awalu, Awal Aliyu ai Allah bai. Sanusi Kubaniya, member. Atiku Durbe, member. Haidara, Salmanu Haidara, member. Muzakkir Sidi Bawa, member. Nafisa Ahmad Gora. Gora ne shi ko a ni ne kamar Gora. Shalele, member. Ibrahim Jekada Ɗan Sadau, member. Sai Honorable Aminu Jelani, sakatare. Wannan ba iyakacin kwamiti kenan ba. Mai girma ciyaman, in kuka yi zama za ku duba inda ba a riga aka cika ba ko kuma inda ya kamata a yi ƙare-ƙaren da za a yi, za ka ƙara kwamiti. Wannan shine kwamitin gudanarwa, kuma in Allah da zai zauna, sai dai wanda ko aka cire ya koma wani wuri ko zonal ko wani abu, shine zai zama kwamiti babba na koli. Za ku fito da structure ta yadda za a gudanar da waɗannan al'amura, kuma muna fatan Allah ya mana jagoranci wajen yin su, Allah kuma ya taimake ku. Kamar yadda aka ce, za a ba ku wata guda daga yanzu domin ku dawo ma gida da rahoton structure da yadda za a gudanarwa. Daga nan kuma sai a ba da dama sai a fara waɗannan aikace-aikace. Muna fatan Allah ya mana jagoranci, kuma ina roƙon Allah kai kowa gidan shi lafiya bayan tashi daga nan. Kuma ina fatan abubuwan duk da muka tattauna za a yi aiki da su, musamman kamar yadda nace ku 'yan social media, da Allah kada ku bari wani ya ja ku wajen ko wani zage-zage ko maganganun banza, ba ita ce maganar ba. Idan akwai wanda ya ce abin da muka faɗi nan ƙarya ne ko ya ƙalubalanta ko da game da mai gidan shi ne, to sai ya faɗi, sai ku gaya mana, sai a yi wankin ɗan Kano bakin gulbi. Shi ya ja, mu ba mu mun ka ja ba, yawa shi ne kawai. Amma in ba wani wanda ya ja ba, to ba mu da lokacin ma wani yanzu. Kowanne group mun gwada su, mun ba su amana, mun yi aiki da su, sun san mu, mun san su. Don haka nan kowa ya tsaya inda yake. Mun gode, Allah ya saka mu kowa da alheri.
Tashi da